Kin zo kin zauna kamar wata mutuniyar arziki.
To ni me zama ka in ban zauna a nan ba?
Ke, wayan tambaye ki, me kike nufi da ni ne?
Ni ba na son takura da ka wuce ka koma ka je ka kwanta kayanka.
Wallahi zan miki rashin mutunci.
Rashin mutunci na nawa? In dai rashin mutuncin ka ne, na saba da shi.
Ke wai, wayan tambaye ki ma, in ban da ma kaddara. Ni wallahi wallahi ban san karambanin da ya sa ma ni na aure ki ba wallahi.
Allah ko?
Eh.
Allah ko?
Eh.
Ka ji da shi.
Kuma kin san menene? Wallahi baki wasa ba. Wallahi baki wasa ba, na rantsi da Allah, kar ki bari in rantsi. Saboda abin ya yawa, ba kya bani hakkina na aure. Tunda na aure ki a cikin gida, har yanzu ba wani motsin komai. Me kike nufi? Saboda kin ɗauke ni mijinta ce, to baki isa ba. Babu macen da ta isa ta juya na a duniya, ban ganta ba, babu ita, ba a yi ta ba, ƙarya ne. Kuma idan baki wasa ba, idan ana saki 1000, kin gan ana saki 1000, wallahi baki wasa ba, yanzu nan zan yi checking out da ke.
Sakin ka kawai ai an saba da shi, ko wace ce, saki ne kai 100.
Dama farar fata ce ta jawo mun kwaɗayi na nima da jarabata da masifata, ashe kyan ɗan maciji ne.
Ka yi ka gama.
A waƙa zaki ce mun?
Ka yi ka gama. Kai ba ka kai ta shafa, ni ba wannan ne a gabana ba.
Kai, wannan yarinyar ne za ta kalla ta gaya haka? Ke, wallahi sina suke yarinyar nan. Ke, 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 ke. Ah, sai billahi.
Na'am.
Fita za ka yi ne?
Malam Abubakar, yi.
Har neman tuntuɓe nake yi.
Sannu fa, ka san gurin namu ina gidan gona ko?
Wallahi hankali na ne ba a kwance ba.
Allah sarki.
Yarinyar nan ta ɗaga min hankali.
Wace yarinya? Kubura wai?
Kubura.
Me taima kuma fitinar ta
Tun da na auri yarinyar nan,
Hasbunallahu wa ni'mal wakil.
bata taɓa bani hakkina na aure ba.
Subhanallahi.
Ka kalli irin dukiyar da na kashe a auren yarinyar nan.
Kwarai Malam Abubakar.
Sai billahi ka cuce ni. Sai billahi kai ka jawo min na auri kyan ɗan maciji na biyo farar fata.
To, na san haka take, na san haka take. Ai ban san haka take ba Abubakar. Ban san haka take ba. Amma wannan yarinya Kubura ta bani mamaki.
Yanzu yarinyar nan ba dama Ba dama in faɗi magana, yarinyar nan sai ta miyar min, ina faɗan kalma ɗaya sai ta gaya min 20.
Maciji ne dama. A wannan ba macen aure ba ce.
Zan sake ta.
A ka yi haƙuri, kar a yi haka, ka yi haƙuri. Zan zo har gidan mu zauna da ni da kai da ita gabaki ɗayan mu.
Zan sake ta.
Wallahi ka sa na ruɗe.
Zan sake ta.
Zan zo mu zauna da ni.
Kanwata ce ake cewa za a saki. Idan ka tashi duk sakin da ake wa matan duniya kai mata shi, ko tsoron ka ake ji, kai kaɗan ne mijin aure.
Wannan kuma fa ala baka.
Wannan yana da hankali kuwa? A sai billahi, anya ba bakin ku ɗaya ba kuwa?
Na bakin mu.
Anya ba bakin ku ɗaya ba kuwa?
Ni da ina gidan gona na kuka zo, lambu na kuka zo kuma ka ce bakin mu.
To ai ban san shi ba, ni ban taɓa ganin shi ba. Ta yaya aka yi ya san maganar da ta kawo ni nan nake yi? Ta yaya aka yi ya sani?
Wallahi ni ma ban sani ba.
Sai billahi sai na saki yarinyar nan. A yau sai na saki yarinyar nan.
Kar ka sake ta, kar ka sake ta, zan zo gidan, ka yi haƙuri Malam Abubakar. Ko a ebo ma kayan lambu ne ka.
Ina magana kayan lambu, na cikin tashin hankali. Na je na auri na bi kyan ɗan maciji. Shi yasa gaba ɗaya ake faɗa, ba ruwanka da wani kyan mace. Ka auri mace duk muninta, inda tana da kyan hali shine. Yarinyar nan wallahi sai fillahi. Wallahi sai fillahi.
Ka yi haƙuri malam, yi haƙuri, ka gaida gida. Bari in rufe.